Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda dama yanayin karatun namu yake, muna karatu na minti 30 kuma sai mu amsa tambayoyin da aka turo. Tambayar da aka tura wannan satin tambaya ce akan stock investment, hada-hada na hannun jari. To lallai tunda hada-hada hannun jari ba mu'amala ba ce da take gudana a wannan kasuwar, lallai akwai buƙatar mu ɗan yi bayani tukunna akan gaba ɗaya menene ma shi stock investment ɗin. Kasancewar yanzu akwai social media, ana ta tallan hada-hadar, akwai wanda zaka ga suna maganganu a social media cewa su masu koyar da hada-hada ne na stock investment, kuma mutane suna ta tambaya su ji menene matsaya ta addinin musulunci akan irin wannan kasuwanci. Idan aka ce hada-hada hannun jari ko stock investment, shine zuba kuɗi a cikin wani kamfani ta hanyar siyan hannun jari ko abin da ake cewa shaya, domin amfana da ribar da kamfanin zai bayar duk shekara idan ya yi lissafi, ko kuma domin kwaɗayin samun riba idan an siyar. Misali, kamfanin Dangote na siminti yana da hannun jari miliyan 10. Za a ce gaba ɗaya kamfanin an raba shi zuwa miliyan 10. Kamfanin, dukiyar kamfanin ko jarin kamfanin an raba shi zuwa miliyan 10. To kaga kai a cikin miliyan 10 nan, idan ka sai hannun, an ce akwai hannun jari miliyan 10. Kaga kai a cikin hannun jarin nan miliyan 10, idan ka sai hannun jari 10,000, to kaga ka mallaki 0.1%, 0.1% na me? Na kamfanin Dangote. An gane? Wanda misali yanzu da a ce kamfanin Dangoten da ya zo ya ce yana da hannun jari miliyan 10, kai ka sai miliyan 5, ka mallaki me? Ka mallaki rabin kenan kamfanin. To wannan shine yadda hada-hadar hannun jari take. Wato ana raba abin da kamfanin yake da shi, sai a raba shi, sai a ce to an fitar da kowane hannun jari kaza, kai kuma sai ka ga aljihun ka me za ka iya siya. Kaga misali wanda ya sai miliyan 5, kaga yana da rabin kamfani. Wanda ya sai miliyan, an ce akwai miliyan 10 ko, to wanda ya sai miliyan 1 kaga yana 1 bisa 10. Wannan zai fitowa da ma'anar fili. Kai da ka sai ɗaya kuma kana da ɗaya bisa nawa? Kana da ɗaya bisa miliyan 1 kenan. An gane? To wannan shine ainihin abun nan. To kamfanoni sukan cire hannun jari ne idan suna buƙatar kuɗi. Kamar kamfani yana buƙatar kuɗi, zai faɗaɗa ayyukansa. Ko misali Dangote yanzu ya gama da harkar kamfani, ya gama da siminti, to yanzu yana son ya samu kuɗin da zai shiga wata sabo, zai je wani sabon kamfanin. To sai ya kakkasa wannan kamfanin hannun jari, sai ya sayarwa da mutane, sai ya ɗauke kuɗin, sai je sai ya sayi wani kamfanin, sai ya ci gaba da hada-hadarsa. Na haka wannan ne yasa kamfanoni suke fitar da wannan hannun jarin. Sannan kuma a Najeriya ana sai da wannan hannun jarin a kasuwar hannun jari da suke cewa stock exchange ko? Akwai ta Najeriya, Nigerian Exchange Group. Akwai su da yawa, akwai na New York, New York Stock Exchange, London Stock Exchange da sauransu. Suna nan daban-daban na duniya wanda suke kula da hada-hada hannayen jari. To hannun jari ana samun riba idan an siya ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine samun riba ta shekara-shekara. Duk shekara kamfani zai riba, zai lissafi abin da aka samu na riba, zai ba wa kowa. Idan misali aka ce kowanne hannun jari a wannan shekarar ya samu ribar ₦2 a ribar da kamfani ya samu. Tunda ai shi ma kamfanin zai raba ribar da ya samu ne akan yawan jarin da yake da shi. To kaga in kamfanin ya raba haka, misali ana iya cewa kowanne hannun jari ya samu ₦2. To kaga in kana da Hannun jari 10,000, nawa kenan ka samu? Ka samu 20,000. An gane? Wannan ita ce hanya ta farko. Kuma kamar akwai a nan kasuwar, akwai lokacin da muke karɓar kuɗin mutane muke juyawa, abin da muke yi kenan. Haka muke yi. Lokacin da muke karɓar kuɗaɗen mutane da yawa muke juyawa ofis, mu ma muna mai da kuɗin yana zamawa kamar hannun jari. Kuma shine hanya mafi sauƙi da ɗan kasuwa zai karɓi kuɗaɗen mutane da yawa, sannan ba zai samu ruɗu gurin ba da riba ba. Misali, mutane suna da kuɗi a gurinka, wani ya baka miliyan 10 kana juyawa, to sannan wani kuma ya baka 100,000 kana juyawa, kuma kana so ka haɗa 100,000 ɗin nan a cikin kuɗin mai miliyan 10 nan kuma duka ba su riba, to ya za ka yi? An gane? Ko kuma misali, wani ya baka miliyan 10, wani ya baka miliyan 5, wani ya baka miliyan 2, wani ya baka 100,000, wani ya baka 200, wani ya baka 300,000. To na haka kai ma ɗan kasuwa, ko a lokacin da muke, hanyar da muke bi mai sauƙi shine mu ma muna mai da shi hannun jari. Sai mu ce to shikenan, kowanne hannun jari 100,000 kenan. Kaga mai miliyan 10 yana da 100,000 sau nawa? Sau 100. Mai 100,000 yana da 100,000 sau nawa? Ɗaya. Mai miliyan 5 yana da 100,000 sau nawa? Sau mai miliyan 2 yana da 20, mai miliyan 1 yana da 10. Na ga to idan ka zo ka samu a cikin kuɗinka, jimillar kuɗinka, wani yana da miliyan 10, wani yana da miliyan 5, wani yana da miliyan 1, wani yana 100,000, wani 200,000. Shikenan, da abin da ka samu sati ya yi ko sati 2 ka yi lissafi ko wata, sai ka ga abin da ka samu a cikin riba a jimillar kuɗinka, misali ka samu naira 800,000. Shikenan sai ka raba 800,000 ɗinka iya adadin wannan dubu ɗari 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 da ka sa a matsayin hannun jari. Haka sai ka ga kowace 100,000 tana da 2,000 misali, ko tana da 1,000. Haka sai ka ɗauko 1,000 sai ka lissafa mai miliyan 10 sau 100, sai ka lissafa wa mai miliyan 5 sau 50, ka lissafa mai miliyan 2 sau 20, ka lissafa wa mai 100,000 sau ɗaya, ka lissafa mai 500 sau biyu. Wannan shine irin lissafin da muke yi. To su ma manya-manyan kamfanoni irin wannan ne suke yi. Da haka idan shekara ta yi, mutum zai iya samun riba ta wannan hanya. Hanya ta biyu da ake samun riba da shi shine ɗagawar hannun jarin. Naka ai sai bayan ka cire naka ai. Ai asali yawwa, kai ma in kana da jarin ka, ai shi ma jarin ka yana cikin me? Yawwa, in baka da jari ai wannan mai sauƙi ne. Ai dama wannan rabar riba ne bayan ka cire naka. Misali, in baka da jari, sai ka riga kai da masu kuɗi kun yarjejeniya cewa abin da aka samu biyu za a raba, ko uku za a raba, ko za a raba biyu, dukiya ɗaya kai ɗaya. Kaga ai sai ka cire naka. Naka a jimillar ribar, idan misali a ce 800,000 aka samu, ko misali mu ce kuɗin miliyan 1 da ɗari dubu ɗari shida aka samu. Kaga tun a nan dama ka raba biyu ka cire naka 800,000. Kaga yanzu 800 ce ta kuɗi riba, ita ce za ka yi wannan rabon. Na'am. An gane? To hanya ta biyu da ake samun riba ta hannun jari ita ce ɗagawar shi hannun jarin. Na ka sai kamfanin jarin, ka sai hannun jarin kamfanin Dangote Cement. Misali a ce ka siye shi 10,000 goma. Shekarar nan sai a ce ma ya koma nawa? Ya koma 15,000. Kaga kai ma an ka siyar ka samu ribar nawa? Ka samu ribar 5,000 5,000 kenan. Wannan a taƙaice shine ma'anar me? Hannun jari. To abin da za mu yi magana akai shine yanzu menene hukuncin shari'ar musulunci a kansa? Yanzu shine abin da za mu ci. Malamai sun tattauna akan hada-hadar hannun jari, stock exchange. Na'am. Malamai sun tattauna akan hada-hadar hannun jari zuwa maganganu biyu: halacci da rashin halacci. Amma zamtun jamhurin malamai da kuma hay'atu shar'iyya al-mu'asira, wato majmu'a na malamai na wannan zamanin, sun tafi akan cewa ya halatta, amma da sharɗai. Daga ciki akwai Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, akwai al-Lajnar Da'ima, wato kwamitin fatawa lil buhus al-ilmiya wal ifta na Saudiya, akwai Mujammu' al-fiqh al-islami Addauli, wato wata mahaɗa ce na malaman fiqihu na musulunci na duniya, da idan matsaloli suka taso irin wannan suke zama su duba su ga menene mafita a shari'ar musulunci akai. Dalilansu, dalili na farko na cewa hada-hada na hannun jari ya halatta, hada-hadar stock exchange market ya halatta, suka ce Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah ya halatta ciniki, ya halatta kasuwanci, ya haramta me? Riba. Da haka wannan ayar suka ce tana nuni akan halaccin kowanne irin ciniki, matuƙar wata shari'a, wani dalili bai zo a shari'ar musulunci ya haramta shi ba. Suka ce kuma cinikin stock exchange, shi wannan hada hannun jari yana daga cikin irin waɗannan cinikin wanda Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Abu na biyu, suka ce asali a kowace irin hulɗa da za a yi halacci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan me? Sharɗinsu, illa sharɗan ahalla haraman aw harrama halalan, sai dai sharaɗin da ya halatta haramun, sharaɗin da ya halatta abin da yake haram, ko sharaɗin da ya haramta abin da yake halal. Sannan suka ce kuma babu wani dalili a shari'ar musulunci wanda zai hana mutum ya shiga ciniki na hada-hada hannun jari, matuƙar mulkinsa ne kuma da dukiya ce ta halal. Dalili na biyu kenan. Dalili na uku suka ce wanda ya mallaki hannun jari dukiya ce wanda ya mallake ta da hanya ta shari'a, kuma yana da dama ya saida abin da ya mallaka a lokacin da ya so, matuƙar bai cutar da wani ba, matuƙar bai aikata wani abu na haramun ba. Abu na huɗu suka ce yin hada-hada a kasuwar hannun jari yana cikin siye da siyarwa wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halatta. Na haka su a gurin suka ce ya halatta, amma an yakuna nishatu sharika mubahan, ya zamo nishaɗin shi wannan kamfanin da za a yi hada-hadar hannun jarin ya zamo me? Ya zamo halattacce ne. An gane? Sai suka sa dawabit mujamma'al fiqh al-islami, mujamma'al fiqh al-islami su ita wannan majalisar malaman fiqhun musulunci, sai suka sa dawabit, ka'idoji. Suka ce waɗannan ka'idojin su ne ka'idojin yin mu'amala a hada-hadar kasuwar hannun jari. Sharaɗi na farko suka ce ad-dawabitu shar'iyya lil ashumul ja'iza, ƙa'idoji na shari'a gurin hada-hadar hannun jarin da suka halatta. Sharaɗi na farko, an yakuna nishatu sharika fi majalin mubahin shar'an. Ita wannan shi wannan kamfanin da za ka sai hannun jarinsa, to sharaɗi na farko ka tabbatar da cewa abubuwan da yake na halal ne, abubuwan da yake na me? Halal. Suka ce mithlu sharakati sana'at, kamar kamfanonin da suke kere-kere, kamfanin kera takalma, kamfanin kera riga, kamfanin kera wando, al'aghziya, kamfanin da yake yin abinci, misali kamfanin taliya, kamfanin makaroni, kamfanin siga, kamfanin shinkafa, albina, kamfanin gine-gine, construction company, kana iya siyan hannun jari, al-ittisalat, kamfanin communication, MTN, Etisalat, Airtel, Glo, Ataka, kamfanin wutan NEPA. Suka ce duk waɗannan duka ya halatta mutum ya yi mu'amala da su. Sharaɗi na biyu suka ce Allah ta ta'amalu sharika bin riba, ya zamo kamfanin baya mu'amala da riba, iqradan aw iqtiradan, ko su ba da bashi da ruwa ko a ba su bashi da ruwa. Qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ku masu imani kada ku ci riba ad'afan mudha'afa, ninkin ninkin be baninki.
Abu na uku, an takuna al-mawjudatu al-mu'ayyana lisharika hiya al-aslu fi qimatiha lid-duyun. Ya zamanto cewa kamfanin da zaka sai hannun jarin ya zamo abubuwan da suke da kamfanin ke da su a ƙasa shine ƙimar kamfanin, ba bashi ba. An gane? Misali, ya zamo value ɗin da kamfanin ya yi a kan hannun jarin ya zamo kayansa ne. Misali, a ce a darajar kamfanin aka duba da injinan da suke cikin kamfanin da kayan da kamfanin yake da su a ƙasa, su aka yi wa kuɗi, sannan aka raba kuɗin a hannun jari, ba wai bashin da kamfanin yake bin mutane ba. An gane? Yanzu misali, a ce kai yanzu a matsayinka na ɗan kasuwa za ka sai da hannun jari, to amma ba jarin ka za ka sai da hannun jarin ba, a'a, kai hannun jarin naka bashin da kake bin irin dari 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 da ka tara a kasuwa da suka miliyan 10 su ne hannun jarin, su za ka siyar. Ya zama ba haka ba ne, ya zama abin da ke ƙasa shine aka raba ake sai da hannun jarin, ba wai basuka da ake bi ba. Ya ce an yi tahir al-mustasbir arbahahu. Na huɗu kuma, shi wanda zai sa kuɗinsa ya tsarkake dukiyarsa min ayyi juz'in muharramin dakhala alaiha, ya tsabtace dukiyarsa daga dukkan wani ɓangare na haramun da zai shiga, kama nasat alaiha fatawal hay'atu shar'iyya al-mu'asira, kamar yadda fatawal hay'a shar'iyya al-mu'asira ta yi nasi akai. To waɗannan sharuɗa guda huɗu mu a Najeriya za mu iya kuɓuta daga gare su a cinikin hannun jari. Sharaɗi na farko, ya zamo hannun jarin da zaka sai kamfaninsa cinikin halal yake. Sharaɗi na biyu, ya zamo kamfanin baya mu'amala da riba, ko ya ci bashinta ko ya ba da bashi. Sharaɗi na uku, ya zamo abin da yake siyarwa kayan da yake da su a ƙasa ne, ba bashi ba. Sharaɗi na huɗu, ka tsarkake ribar da zaka ci daga abin da yake haram. Wanda zai mana wahala shine wannan na tsakiya, saboda yawa daga cikin kamfanoni ko na halal ne, to da wahala kaga ba sa yin mu'amala da bankuna na riba, saboda mafi yawan bankunan da ake mu'amala da su a Najeriya har yanzu dai kusan mafi yawan su bankuna ne na riba, suna ba da bashi ne da ruwa mafi yawa, kuma kamfanonin suna iya cin bashi a gurin waɗannan bankunan, kuma bankunan ba za su bashi ba, ba za su bashi ba su bashin ba, dole sai an hada da riba, sai an hada da ruwa. To kaga a nan ba za a haramta wa mutum musulmi siyan hannayen jarin irin waɗannan ba, amma gaskiya baya halatta kai tsaye mutum ya je ya sai jari a hannun jarin bankunan da su dama asali riba su riba ce, asali dama su me akan riba aka gina. To amma misali yanzu in ka je ka sai hannun jarin kamfanin da shi ba ma'amalarsa ba riba ba ce, misali kamfanin shinkafa ne, amma kuma shi yana yin mu'amala da banki na me? Na riba. To kai sai kai ƙoƙari a ribar da za a baka tabbatar ka tsarkake, ka tabbatar cewa waccan in akwai wani abu da kamfanin ya ɗauko na riba bai shiga cikin me? Bai shiga cikin dukiyarka ba. To abin tambaya kenan, ta yaya za ka tsarkake, ta yaya za ka cire? Wannan shine abin da ke da wahala. Na'am. Eh, sai sun sama riba, sai ka dinga. To ita wannan ribar ai cire ta zaka ka dinga cire ta, sai ka kwari kana fitar da ita, kana tsaftace ta daga dukiyarka. Da haka idan mutum musulmi zai iya, in ya gane abin da yake na riba sai ya cire, amma idan kuma bai gane ba, to wannan kuma ba za a haramta maka. Mu a halin da muke ciki na Najeriya, larurar da za ta saka mu mu yi mu'amala da bankuna na riba, tunda ba mu da wani zaɓin, to dole wannan larurar za ta samu mu yi mu'amala da kamfanonin da su suke da alaƙa da riba. Abin da muka gane cewa wannan riba ne ya shigo, sai mu cire shi daga cikin dukiyoyinmu, mu bar dukiyoyinmu na halali. Wallahu ta'ala a'lam. A mafasi abu na gaba shine sai dawabitul ashumul muharrama, su kuma dokokin kuma abin da zai saka Hannun jari ya zama haram. Mun faɗi dawabit na hannun jarin da yake mai halal, sai dawabit na hannun jarin da yake haramun. Abu na farko, ta ta'amal fil muharramat, ta'amuli na ita a ta'amulin shi kamfanin da zaka sai hannun jarin nasa abubuwan haramun. Kamar misali kamfanin giya, kaga ai musulmi ba zai je sai hannun jarin kamfanin giya ba, ko kuma kamfanin caca, ko kuma kamfanin da yake fina-finai na batsa, ka ce za ka je ka sayi shaya ɗinsu. Wannan kaga haramun ne. Haramun ne mutum ya sayi shaya irin wannan, ko ya je ya sa hannun jarinsa irin wannan kamfanoni. Abu na biyu, ta ta'amal bin riba iqradan aw iqtiradan. Kamfanonin da suke alaka da riba, cin bashi ko ba da bashi, kalbunuku taqlidiyya, kamar dai bankuna irin namu na nan, bankunan riba, wa sharikatu ta'mini tijari, da sauran kamfanoni na inshora, wanda gaba ɗaya su rayuwarsu dama menene? Rayuwarsu dama gaba ɗaya akan riba aka gina. Na uku, yakthuru fiha al-malu al-mukhtalat bil haram, ya zamanto cewa dukiyar haramun ta yi yawa a ciki, bi haisu la yumkin tamyizul halal min al-haram, ta yadda ba za a iya bambancewa halal da haramun ba. A gani, wato ta yadda suna mu'amala da halal amma suna mu'amala da me? Haram. Kamar yadda misali yanzu ake cewa kamfanin, ya sunan leman, ya sunan abin nan, Maltina ko? Kamfanin Maltina da kamfanin, an ce kamfanin giya ne suke kamfanin Maltina, an ce kamfani ɗaya ne yake, duk da ban san ingancin magana ba. To kai sai ka ce, to kaga ya tabbatar ya ce kamfani, to kai sai ka ce wai zaka sa hannun jarinka a kamfanin Maltina. Zaka je ka ce to assalamu alaikum, na zo in sa hannun jari na a kamfanin ku, amma ni a ɓangaren Maltina zan sa hannu banda me? Banda giya. To kaga ba zai yiwu ba. Kaga ba zai yiwu ba. Kaga an samu me? An samu ikhtilati ta yadda ba za a iya bambancewa ba. Masala yana cewa inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Masallam yana cewa idan Allah ya haramta abu to yana haramta me? Kuɗinsa. Kamar yadda wani ya mun tambaya jiya, wai kazansa ta mutu katuwa, kuma shi a bariki ne, soja ne a bariki, zai iya sayarwa da su waɗancan su ci? Ce ai haramun ne. Wannan sallam ya ce idan Allah ya haramta abu yana haramta me? Yana haramta kuɗinsa. Don haka in ya mutu mushi ka je ka yar a bola, wani ya biya ɗauka, shi ya ɗauka ya ci, amma kai ka siyar ka ci kuɗin, to an ƙi cin biri.
Wannan abin ya taɓa faruwa da ni.
Eh.
Na kiwata talotalo ƙato da safe, kawai sai na gan shi ya mutu. Na sa shi a buɗin mota na zo na jefar da shi, ina kallo na ga wani ya zo ya ɗauka.
Eh. Ya wuce. To ka gani, kaga wannan shi ya ɗauka, amma kai a ce kai ne zaka siyar, to Ubangiji subhanahu wataala idan ya haramta abu to yana haramta. To a takaicen takaicewa, abin da za mu karkare da shi shine cinikin hada-hadar hannun jari, siye da siyarwa, a zatin sa haramun ne idan ya kasance asalin kamfanin da ake hada-hadar a kansa kamfani ne na halal. A Najeriya muna da irin su kamar Dangote, akwai irin su MTN, akwai irin su BUA, duk wannan kamfanonin suna da hannayen jari. Don haka asalinsa halal ne. Haramci yana bujurowa ne saboda wani abu daga waje, amma asalin mu'amalar hannun jari, siye da siyarwa, mai halal ce. Na haka haramci yana shigowa daga waje ne idan ya zamo kamfanin da za a sai da hannun jarin nasa yana mu'amala ne na haramun, ko kuma kamfani ne da yake mu'amala da riba. Ɗan kasuwa musulmi ya tabbatar bidiƙa, ya tabbatar da inganci na irin mu'amalar da zai yi, ya kuma koma ga malamai a da abin da ya shiga masa duhu a mu'amaloli na dukiya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan a taƙaice shine bayani akan hannun jari. Amma nasiha ga su masu ƙoƙarin su yi shiga hada-hada hannun jari shine mutum ya fara koyar ilimin kasuwar kafin ya shiga. Kar kawai ka ji ana ta magana hada-hada hannun jari ka je ka ɗauki kuɗinka ka tsoma a ciki. Dan na tambayi wani wanda yake mu'amalar, ya ce ɗaya daga cikin wahalhalinsa shine nauyin siyarwa. Haka yanzu kana da dalar ka a safe, na haka da kaji za ta faɗi za ka iya ɗauka ka me? Ka siyar.
To amma idan hannun jarin kamfani ya fara faɗuwa, to za ka iya wata 3 kana neman mai sayarwa, ko shekara guda ma baka samu mai siya ba. Na haka a yi ƙoƙari a sami ilimi kafin ka fara sa kuɗinka. Sannan mutum ya fara ƙoƙari ya fara sa kuɗi kaɗan, kuɗin da bai fi ƙarfinsa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ubangiji subhanahu wata'ala shine mafi sani. Dan abin da za mu iya faɗa kenan akan abin da ya shafi hada-hada na jari. Kamar muna ɗan sauran lokaci kaɗan ko minti 5, za mu ƙara amsa wata tambaya guda ɗaya. Ko wanda ya aiko da tambaya yake cewa idan mutum ya sanya masa kuɗi a account kuma sai kaya ya faɗi, to ya za a yi da wannan bambanci? Misali, yau an sa masa kuɗi akan ya sai dala 1,495. Na haka bayan an sa masa kuɗi, kuɗi ya nuna account ɗinsa, sai kuma dala ta dawo a kasuwa 1,493. To ya za a yi da wannan naira biyun? Shi ne abin da yake tambaya kai. Shin shi ne ya samu riba ko kuma zai mero don da ya sa shi nema? To yawanci a mu'amalar da ake ta neman kaya, yawanci wakilci ne ake sakawa, ko in ce yawanci wakilci ake yi. Da yawanci wanda ake sa kuɗin wani yaronsa ne zai sawa. Kaga in yaronsa ne, kaga babu me aiki ya saka shi. Wani kuma abokinsa ne, sannan wani kuma ba abokinsa ba ne ba, amma yana sa mai kuɗin ne ya ce ka neman min akan me, akan kaza. Sannan kuma yawanci ana sa kuɗin ne bayan kai ka ba da labarin abin da ake yi, ko sai ka ba da labari ka ce da kaza ake yi, sai ce to nemo min akan kaza, ko kuma na baka kaza. To haka idan ku haka hulɗar take a bisa urfi na kasuwa, to wakilci ne, wakilci ne. Na haka in kaya ya ɗaga, ko dan in kaya ya ɗaga za ka faɗa, in kaya ya ƙasa fa za ka faɗa. Wanda shi wanda ya yi tambayar ya kamata mu juya mai tambayar: idan kayan ya ɗaga za ka je ka gaya masa? Eh, ko zai cika ne? A'a, wai in ya ƙara, a'a, in ya ƙara. Misali yanzu bari mu ƙara dawo da misalin. Ya ce ya sa mai kuɗin 1,495, yana fitowa sai aka ce tab da takwas yanzu. Zai koma ya gaya mai? To in dai ku zai koma ya gaya masa, to in yayi ƙasa ma ya kamata ya koma mai ya gaya masa. Kaga wannan yana nuna maka shi wakili ne akan wani abu ne yarjejeniya tsakaninsu. Da haka wannan bambancin na ragin da aka samu a kasuwa ba ragin ka ba ne ba, ragin sa ne na wanda ya aiko ka ka siya. Da haka sai ka koma ka ce to kayan nan an samu sauƙi, kaya ya koma ₦3. In ya ce maka riƙe ₦2, ta zama me? Taka. Idan ya ce to shikenan buga da huɗu, kaga shi ya samu naira, kai ka samu nawa? Ka samu ₦1. Wannan a taƙaice shine amsa. Na'am.
Kun kwastoma ne kuka yi farashi da shi haka da 95 sai ya sawo ma kuɗi.
Eh. Eh.
To kuɗin ya gama sauka sai kaya kuma yo ƙasa.
Shi mu'amala kwastoma daban, mu'amala da kwastoma daban, sannan mu'amala da wancan daban. Shi kansa kwastoman za mu iya juya maka mu'amalar cewa da ya yi sama za ka ba shi ko za ka kira shi ka gaya masa?
Wasu ba ma kiransu, kawai za mu cika musu ne saboda
To in dai za ka cika, to in ya yi ƙasa ko naka ne. Idan kuma har za ka kira shi sai ya cika ma, to nan haka in ya ƙasa dole ka kira shi ka gaya mai sai ya cika. Na haka ya danganci da yanayin yadda aka yi yarjejeniyar. Idan yanayin yarjejeniyar ciniki aka yi, ciniki aka yanke, shi kenan. Abin da ya ƙaru naka ne, yawwa, to shikenan naka ne. Abin da ya ragu wannan albarka ce Allah ya sa maka, riba ce ka ƙaru. Sannan kuma in ya tashi kuma wannan kaga kai ma za ka cika masa ka siyo masa kayansa. Wallahu ta'ala a'lam.
Amma ba kowa ake cikawa ba malam, yanayin ya danganta daidai da kuka
Allah ya samu dace.
Yanayin
understanding da customer. Wani za ka iya cika mai, wani kuma sai dai ka kira ya ce mai to gaskiya fa akwai matsala.
Eh. Eh, to in ya zamo haka, wanda ya zamo haka, to dole in wanda ya zamo haka dole ne ka cika masa.
Eh, na'am.
Wanda ya zama haka dole ne in ya tashi ya ƙaru ka cika masa, in ya ragu ka gaya masa.
Idan ya tashin ka, na'am. Eh, na'am, ka
Amma in ya zamo in ya ƙaru za ka gaya mai, to in ya ragu ma za ka gaya masa.
za ka
In ba haka ba ka ci amana.
gaskiya.
Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya saka mana a mizani, wani kuskure Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.